Wannan carbi da mutane suke ja ba addinin Musulunci bane, sannan kuma yana kashe addinin Musulunci. Ya jama'ar Musulmi, abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine da hannunka. Dukkan malamai sun tabbatar da waɗannan hadisan. Lalle manzon Allah da hannu yake yi, lalle manzon Allah da hannu yake irgawa. Ku kiyaye jama'a. Wa khairal hadi hadi Muhammadin, mafi alherin shiriya shine na manzon Allah. Kuma ku kiyaye, idan zaka irga da 'yan yatsunka, kada ka irga a matsayin yadda naga wasu malamai ma suna koyarwa haka, wai da ka dinga irga da waɗannan waɗannan haka haka haka. Wannan ma bai inganta ba, haka bane manzon Allah yake koyar ba, haka annabi yake yi ba. Abin da ya inganta cikin hadisin jama'a shine wannan kan ɗan yatsun nan haka haka zaka dinga irga. Ku duba da kyau jama'a, sunna nake koya muku, ina kawar muku da wannan ne, wannan ba na manzan. Jama'a, da mu zo mu yi bayani akan carbi, amma dai ga yadda abin yake: haka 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 haka, kan yan yatsun nan, kuma hannunka na dama, da su kawai ake irgawa. Manzo Allah sallama ya tabbatar da cewa waɗannan yatsun za su yi shaidanka a ranar gobe kiyama a gaban Allah. Za a zo a rufe wannan bakin ka mai uban magana, za a rufe shi gum, hannun nan ita za ta yi magana. To ka je ka ja wannan abu, sai sa nace tana kashe addinin Musulunci. Me ya kashewa? Shine ga abin da zai maka shaida ranar gobe kiyama, sai wani azzalimin malami sai zo baka wannan carbin yace ka dinga irgawa, ai babu laifi. Babu laifi a ina? Ga manzon Allah ya zo da nashi, kana ce masa babu laifi. A gidan uwar waye babu laifi? Annabi ya zo da nashi, ka kawo na wani? Wannan jama'a ko suna bai da shi a Musulunci, ko suna a zamanin manzon Allah ma bai da suna, saboda babu shi, ba labarin shi ba, ko suna bai da shi. Daga baya ne ma aka sama masa suna a Larabci jama'a, ana kiran shi da asubha, kamar ka ce abin ƙirga tasbihi, shikenan kawai sunansa kenan. Ko suna bai da shi jama'a. Idan kana son gamsasshen bayani game da carbi, a wannan lakcan ina jin dan tsinka wannan carbin don mutane su san wannan abun ya kashe addinin Musulunci, ya kawar da mutane daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan hujjojin da malamai fa suke kawo, wanda suke kawo maka carbin nan, dukkan hadisan nan kaf, billahi lazi ba hadisin da ya inganta duka, babu hadisin da ya inganta wanda yake tabbatar da carbi. So don haka ka je ka ɗauki littafin nan wadda aka sa mata Asubha Tarihuha wa Hukumuha, za ka samu gamsasshen bayani. Sunan littafin Carbi da Tarihinta da kuma Hukuncin Carbi. Za ka samu gamsasshen bayani. Za ka zo ka ji tarihin carbi, asali ma daga suwa ya samu asali. Za ka ji daga wasu kafirai ne, wasu arna ne, daga su ne wannan abin ya samu asali. Jama'a, Allah ya tsine wa carbi albarka, iyakarta kenan. Kai da kake riƙe carbi sai ka yi haƙuri. Yau kam dai na tsine ma carbi, dan wallahi tana gogayya da sunnan manzon Allah ne, matsiyaciya. Jama'a, ba ma kaunan carbi, ba ma san carbi. Carbi tana kawar da mutane daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan ba lalacewa ba, dukkan malamai sun yarda cewa ga yadda annabi yake, kuma ka zo ka kana koya mutane wai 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 su ɗau wannan. Jama'a, abu na biyu, kaga wannan carbin kashe ƙwaƙwalwa ma yake, kashe ƙwaƙwalwa yake, yana kashe maka kwakwalwarka. Saboda idan zaka irga da nan, kwakwalwarka za ta yi aiki. Dan wani cewa yake, ai ni bana yin irga da wannan ne. To ai kwakwalwarka ce ta mutu. Za ka koma yanzu makaranta a fara koya maka mathematics kenan, ka fara koyon lissafi. Eh, to ga addinin Musulunci ya fara koya maka lissafi, ka irga da waɗannan. Su kaɗai ne suka inganta jama'a, kuma su kaɗai ne suke da falala matuƙar kai da shi. Ina fatan an gane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Dan haka jama'a, a daina kashe kwakwalanku, a daina kashe tunaninku. Ina fatan an fahimta. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Dan haka waɗannan su ne takaitattun bayanai wanda zan gabatar dangane da carbi. Sannan akwai albishir zuwa ga al'ummar Musulmi dangane da islamiyyar mu ta online. Muna karantarwa Qur'ani, hadisi, fiqhu, komai duka muna karantarwa, habbaki na Alkur'ani idan baka iya ba duka ana koyar da shi. A WhatsApp ake yin karatun. Wanda yake buƙata, ga lambar wayar mu ta WhatsApp, 090 46 74 34 93. Wannan ita ce lambar wayar mu ta WhatsApp. Idan kuma ba a Najeriya kake ba, dole sai ka sa +234, sai ka sa 90 46 74 34 93. To shine zai baka daman yana yin WhatsApp. Ina fatan an gane. Wanda suke son faɗi lambar wayan da Hausa, gashi: 09046743493. Wannan shine lambar mu insha Allah. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.